Aƙidun su ba su da alaƙa da aƙidu na addinin musulunci, aƙidu ne na kafirci da maguzanci, kamar yadda za ku ji. Ko Iblis bai taɓa yin irin wannan kafircin da aka rubuta cikin waɗannan littattafan ba. Ko Iblis alla'in, wanda Allah ya tsine masa albarka, Iblis shedan, na rantse muku da girman Allah bai taɓa faɗin kafircin da Ahmadu Tijjani ya faɗa cikin waɗannan littattafan ba. Ga kuma nan wani mala'ikan mutuwa Allah ya turo shi wai zai karɓi ran ɗan wani shehi. Shehin ya ce masa irji ila rabbika fa innal amra qad nufikha. Faraja ila rabbihi wa asha Ahmad 30 sana. An Allah ya turo shi wai kwana kwanan ɗansa ya ƙare. Ya kalli mala'ikan mutuwan, wai sunansa Azra'ilu. Ya kalli mala'ikan mutuwan ya ce masa irji ila rabbika, koma wajen Ubangijinka, fa innal amra qad nusika. An shafe ka cewa Allah an shafe wannan, ba yau zai mutu ba. Shikenan mala'ikan mutuwa ya koma sum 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 sum, ya koma ga Allah. Shikenan kuma aka manta da zancen. Yayi shekara 30 yana rayu. Ga shehin da yake da sanda, in ya jefa ta sai ta zama mutum, sai ya aike shi inda yake so ya je. Kabu kun ga wannan ta fi ta Annabi Musa quality ko? Kun ga ta Annabi Musa alaihi salam, ita maciji take zama. Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Kaga Annabi Musa shi tasa sandar maciji take zama, shi ta wannan shehin ma mutum take zama, dan adam daga sama har ƙasa. Kuma dan adam din ma aikensa ake yi, ya je abin da ya ga dama, ya je ya dawo. In ya gama biyan buƙata fa ya'udu thumma ya'udu kama kana, sai ya dawo kuma sai ya zama sanda, sai shehin ya ɗauka. Gashi nan fa ba fa tatsuniya bace, ga ta a rubuce cikin littafin addini. Kun ga wannan Jawahirul Ma'ani ne da ni na Shehu Tijani. Za ku ji inda suke da aqidar cewa ma wai bautar gumaka, wai Allah ake bauta ba gumaka ba. Ga ta nan cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani na aqidar yan Tijaniya. Za mu ɗauko wanda ya ce wai masu bautar. To yanzu waɗannan su ne za a iya ɗauko su a yi amfani da su don yaƙi da 'yan shi'a. Yaushe aƙidar waɗannan 'yan Tijaniya ta gaza a 'yan shi'a ɗin? Yaushe ne aƙidar tasu ta gaza ta waɗancan? Ai babu bambanci tsakaninsu. Ɗan juma da ɗan jummai suke fa. Abu ɗaya ne, babu bambanci. Ɗan bambancin kaɗan ne, in kace zaka lasafta zaka iya irga shi a hannunka. Ina fata muna fahimta. Babu iskancin da babu a cikin littafin nan. Akwai wani shehin ma da wai in ya ga jaka sai ya sako da shi da wanda yake kan jakar, sai ya ce amsik ra'saha hatta af'ala fiha. Wa min karamati, daga cikin karamominsa, in ya ga jaka sai ya duba, in ya ganka kan jaki sai ya duba ya ga mace ce ko namiji. In ya tabbata jaka ce sai ya sauko da kai ya ce to riƙe mun kanta. Yana zina da jaka. Kai kake da bakin za ka yi magana, gashi an rubuta cikin littafin ka. Da Allah ku daina ba mu wahala yan ɗariƙa, da Allah ku daina ba mu wahala. Dan Allah a samu zakakuri a cikin ku ya fito mana a tattauna kan wannan kafirci da ku rubuta. Ali Harazimi ya kawo Sha'rani, ya shiga cikin wannan littafi na At-Tabaqatul Kubra, ya ɗebo maganganun Abdul Wahhab Sha'rani masu yawa. Kai muqaddimar Sha'rani ma gaba ɗaya kwaso ta yasa ta a nan farkon Jawahirul Ma'ani. Dan haka sun yadda da littafin nasu ne, sun gamsu cewa wato Abdul Wahhab Sha'rani malamin su ne kuma shehin su ne babba. Dan haka zan karanta juz'i na 2 shafi na 107 daidai. Ina nace zan karanta? Shafi na nawa? To bari za ku yi mamaki. Wannan wani shehi ne ana kiransa da suna Sheikh Muhammadul Hadari radiyallahu anhu. Ana tarjamarsa shine shehi mai lamba ta 332. Bari ku ji shi karamarsa. Yace wa akhbarani Sheikh Abul Fadl As-Sarafi ko kuma As-Sirsi. Yace wannan shehin ya ba mu labari annahu ja'ahum, shi wannan shehi ya kawo musu ziyara yawmal jumu'a, ya zo ran juma'a. Fasaluhu al-khutba, ya zo musu ziyara ran juma'a. To sun ga shehi ne, sun ɗauka malami ne na musulunci. Sun suka ce shikenan faɗuwa ta zo daidai da zama. Shehi ka zo ran juma'a, to kai za ka yi mana huɗuba. Fasaluhu al-khutba, suka ce to shikenan tunda Allah ya kawo ka shehi, yau kai za ka yi huɗuba. Suka ba shi damar shi zai hau minbari, shi zai me? Shi zai huɗuba. To bari ku ji yadda aka yi huɗuba. Fasaluhu al-khutba fa qala bismillah. To fa ya ce bismillah, ya ambaci sunan Allah. Wa tsala al-minbar, ya hau kan minbari. Yace fa hamadallah, yayi godiya ga Allah. Wa asna alai, ya yaba Allah. Wa majjadahu, ya girmama Allah. Thumma qala, sannan ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa alaihi salatu wassalam. Wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa alaihi salatu wassalam. Ina ba da shaidar cewa ba ku da abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai shaidan.
Alaihi salatu wassalam. Bari ku ji abin da ya faru. Fa qala an-nasu kafara, sai mutane a masallacin suka ce limamin nan fa ya kafirta. Fa sallar saifa, da aka ce ya kafirta sai ya zare takobinsa. Wa nazala, ya sako daga kan mimbarin. Fa haraba nasu kulluhum, sai mutane duk suka gudu daga masallacin. Min aljami, fa jalasa inda almimbar, da mutanen duk suka gudu sai samu wuri ya zauna. Ila al'azhar, kun ji shehin a ranar Juma'a a masallaci me yayi? Sallar saifa, ya zare takobi aina? A masallaci. Da haka za mu yi muku bayanin alaƙar sufanci da ta'addanci. Za mu zo gabar da za mu tabbatar muku da cewa akwai ƙaƙƙarfar alaƙa, alaƙa mai tsanani tsakanin ta'addanci da kuma sufanci. Za mu yi wannan bayanin, ‘yan uwa musulmi. Ku bi mu hankali. To kun ji shehi yana cewa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa. Da aini na rantse da girman Allah, ina rantsuwa kuma na tabbata ba zan yi kafara ba. Na rantse da girman Allah da babu abun bautawa bisa ga gaskiya da cancanta sai shi, duk faɗin ƙasar Najeriya. Na rantse muku da girman Allah babu wani ɗan ɗariƙa da ya isa ya zauna da mu. Kuma wannan rantsuwa tawa ba zan yi kafara ba. Ina rantsuwa ce da na tabbata ba zan yi kafara ba. Wannan maganar kai ba dan ma iskanci irin naku ba, ba dan rainin wayo da raina wa mutane hankali ba, kai da kake da wannan kashi a gindinka, Profesa Makari, cikin littattafanka ashhadu an la ilaha illa iblisa alaihi salatu wassalam, kai ne za ka yi magana game da musulunci? Kai ne za ka yi magana game da musulunci? Me alaƙar ɗariƙanci da musulunci? Ku da kuke cewa la ilaha illa iblisa, babu abun bautawa bisa ga gaskiya da cancanta sai shaiɗan. Gashi a cikin littafin ku kun rubuta, ga duk waɗannan tsinannin shehunnai naku duk sun kawo waɗannan maganganu na kafirci sun rubuta, gashi kuma ana karantawa. Har yanzu ana karanta maganganun, gashi nan an wallafa littattafan. Kuma wai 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 profesa, wai profesa Makari, ni abin da nake so da kai shine dan Allah, dan Allah ka daina ba mu wahala a banza a wofi. Kaga muryata tana ta dashewa sai shayi nake sha. Dan Allah ka daina ba mu wahala. Dan Allah, dan Allah ka fito a yi abin gaba da gaba a gama da Allah a wuce wurin. Ku fito da Allah zuwa tattauna, ga kafircin nan, ga maganganun shehun nan naku nan. Yaushe za ku ba da dama a zuwa tattauna kan wannan ne? Da Allah ka she malam barin an jima ma ci gaba. In yayi wata yar hikima haka ya kubuce ya zille, to dan Allah ina haɗa ku da girman Allah, ƴan ɗariƙa na faɗin ƙasar Najeriya baki ɗaya. Dan Allah a samu wani mana zakakuri a cikin ku ya tinkare mu, ga lambar waya za mu faɗa, dan Allah ya kira mu. Suna shirye ai wannan abu ko ba a shirye suke ba? Ni dai na rantse muku da Allah a shirye nake.